Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana barka da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Ina fatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya amsa ibadunmu gabaki ɗaya. A cikin wannan wata na azumi, a yau jan hankalinmu zai taƙaita akan kuɓutar musulmi daga wato sharrin musulmi, daga sharrin harsunan musulmai da kuma hannayensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar daga Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce: Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, musulmi managarci, nagartaccen musulmi nagari, yanda ake so kowane musulmi ya kasance shine man salimal muslimuna min lisanihi, mutumin da musulmai suka kuɓuta daga harshen shi, wa yadihi, kuma suka kuɓuta daga hannunsa. Ma'ana kaga kuɓutar musulmi daga sharrin harshe za ta iya kasancewa ɓangaren zagi ko cin mutunci ko munafurci ko yaudara ko ha'inci ko annamimanci ko gulma. Idan dai har mutum musulmi, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ashe kaga a taƙaice a wannan wata na mai alfarma ya kamata a ce mun riƙe harsunan mu da kuma hannayenmu. A madadin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, karatun Alƙur'ani, biyayya ga iyaye, sauraron tafsirai da sauransu, idan muka shagaltar da zuciyoyinmu, muka shagaltar da kawunanmu, muka saki harsunanmu, muka wasa su wajen cin mutum, saboda kasancewar wani ya yi maka ba daidai ba, baya nuna cewa an baka damar wato ka ci mutuncinsa, ka yi amfani da harshenka wajen saransa ko sukarsa, ko ka yi amfani da hannunka wajen ɓata shi. Ubangiji ta'ala ya ce: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada wato laifin wasu jama'a ya ja ku, ku kuma ku kasa yin adalci. I'dilu, ku dai ku yi adalci, inji Allah, huwa aqrabu littaqwa,